Titin Waziri Abbas titi ne da yake cike da al'umma daban-daban a kowane lokaci, wanda ya haɗa anguwanni da ƙauyuka da dama da suka fito daga gabashin Sokoto zuwa babban birnin jihar Sokoto. Shekaru da dama da suka gabata, al'ummomi da ke bin wannan hanyar suna fuskantar ƙalubale na cunkoson abubuwan hawa a kan wannan hanyar. Da yake ƙaddamar da soma mayar da titin tagwaye, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce irin waɗannan ayyukan da ke da matuƙar alfanu ga rayuwar al'umma, idan aka kammala su za su sauƙaƙa irin cunkoson ababen hawa da ake samu a kan wannan hanyar, su kuma inganta har tattalin arziki na al'umma wannan shiyar da kuma jiha baki ɗaya. Haka ma ya yi jinjina ga gwamna Aminu Waziri Tambuwal na aiwatar da irin waɗannan ayyukan da ke da zimmar ɗaga darajar rayuwar al'ummar da ke wannan jiha. Shi kuwa gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ce ya zama wajibi ga gwamnatin sane ta mayar da wannan titin tagwaye hanyoyi domin rage irin cunkoson da ake samu akan wannan hanyar da kuma ƙawata birnin Sokoto. Haka ma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya ce hanyar ta haɗa manyan wurare na gwamnati da ke kan wannan hanyar da suka haɗa da asibitin Murtala da ke kan titin da kuma kwalejin jinya ta gwamnati da ke wannan hanyar da kuma tashar samar da wuta mai ƙarfin MVA 33 da ke kan wannan hanyar. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana cewa wannan na ɗaya daga cikin alƙawuran da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe na tabbatar da ganin cewa an faɗaɗa ita wannan hanyar. Shi kuwa kwamishinan filaye da gidaje na jiha Aminu Bala Bodinga ya ce hanyar mai tsawon kilomitoci 2 na ɗaya daga cikin ƙudurin gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal na tabbatar da samar da gajiyar dimokuraɗiyya ga al'umma. Ya ce wannan aikin an bayar da shi kwangila akan kuɗi sama da naira miliyan 700, kuma wanda ake sa ran za a kammala a cikin watanni 9. Har ila yau a wata makamancin wannan kuwa, gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya duba aikin sake sabunta da kuma mai da ita ta zamani babbar kotun jihar Sokoto da gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta bayar gyara. Bakon gwamnan tare da rakiyar mai masaukinsa Aminu Waziri Tambuwal sun sami tarbo kuma aka zagaya da su daga injiniyan da ke kula da wannan aikin. Gwamna Wike ya yi jinjina ga gwamna Aminu Waziri Tambuwal na samun nasarar gyara da kuma ɗaga darajar babbar kotun Sokoto wadda ta yi daidai da tafiya irin ta zamani. Haka ma ya kira ga al'ummar jihar Sokoto da su bayar da ƙarin goyon baya ga gwamna Aminu Waziri Tambuwal domin samun ƙarin gajiyar dimokuraɗiyya a wannan jiha. Muhammad Gazali Muktar, labarun RTV.